A fadar shugaban ƙasa da ke gidan gwamnati a Dutse, kwamishinoni da suka yi aiki a matsayin jami'an tattara sakamakon zaɓe daga ƙananan hukumominsu daban-daban sun gabatar da sakamako ga Gwamna Umar Namadi, wanda ya kasance jami'in tattara sakamakon zaɓe na jihar Jigawa a wannan zaɓe. Jimillar sakamakon da aka fitar a ƙarshen zaɓen fidda gwani ya nuna cewa adadin mambobin jam'iyyar da aka yi wa rajista a jihar ya kai 330,327, yayin da mambobi 206,520 aka tantance domin shiga zaɓen. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u 206,520, yayin da abokin takararsa Mr. Osifo Stanley ya samu ƙuri'a 0.
Bola Ahmed Tinubu scored 206,520, while Mr. Osifo Osayame Stanley scored 0 vote.
An gudanar da aikin tattara sakamakon ne a gaban jami'an jam'iyyar na ƙasa da na jiha, wakilan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, 'yan jarida, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Rahotanni sun nuna cewa an gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa cikin lumana a dukkan ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.